Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Fuskar kyakkyawan gida na siyarwa. Gashi nan gidan yana nan bypass Ring Road na kusa da gidan Shaka Abu Sufyan, wanda zai kai ka BUK in ka tafi nan ka buga duka. Gashi kuma gurin yana da gidan yana da layi biyu. Ga ɗaya layin nasa. Fuska biyu ce da gidan, kuma an ɗaga shi sosai. Ga kuma nan kana shan kwana, nan ma titi ne. Don haka sai ta inda mutum ya ga dama ya shigo da motarsa. Alaikum salam, barka da yamma. Gashi inda mutanen nan suke a nan ma kan bypass ne kamar yadda muke iya gani. Daga nan ga gidan, za mu shiga gidan. Amma aiki sosai gidan. Gashi an ɗaga shi. Nan gashi ƙyauren ma caka ne. Ƙyaure ne mai kyan gaske. Ga driving ɗinsa. Gashi ya sha adon fitilu. Nan ga public toilet. An haɗa komai da shayarsa da komai, ga famfo. Nan ga ruwan rijiya da aka ɗiba. To nan ga rijiyar. Akwai ruwa kuma mai yawa a cikin rijiyar, gashi. Nan gashi nan duk fitilu za a sa a ƙarƙashin nan wurin. To nan sai ka shiga falo in ka hau wani ɗan step. Wannan shi ne falon gidan. Shi POP aka yi. Fitilu kawai ya rage a sa wa mutum. Gashi nan ɗakuna ne, tsakiya toilet. Ga toilet ɗin. An haɗa komai. Nan ga ɗaki. Suspending ne a ɗakin. Nan ga ɗaya ɗakin. Shi ma suspending ceiling ne. Nan kuma ga cikon ɗaya ɗakin na uku. Shi da toilet ɗinsa ma. Kaga toilet uku kenan a gidan. Gashi. Ga toilet ɗinsa. An sa materials masu kyau. Ga fentin sa yayi kyau. Nan shi ne kitchen.